Me yasa zaka ga wasu matan idan suka ɗau ciki suke wahala sosai, wasu matan kuma ko oho, in suna da ciki baka ma ganewa sai idan cikin nan ya fara fitowa? To akwai wani hormone da muke kiran shi HCG. Shi wannan hormone ɗin ba a fitar da shi sai in mace tana da ciki. Wannan ƙwan ma da aka yi fertilizing shine ƙwan da yake fitar da wannan hormone ɗin. So wasu matan hormone ɗin na nasu yana da yawa sosai. To duk macen da take samu ana fitar da hormone mai yawa a cikin, ana fitar da HCG hormone da yawa a cikin ƙwan da aka yi fertilizing, to wannan matan za ta sha wahala a cikinta, saboda wannan hormone ɗin shine yake ba mace duk wani symptoms take samu a lokacin da take da ciki. Shi yasa wasu matan zaka ga suna shan wahala sosai. Wannan hormone ɗin da ake fitarwa ba a fitar da shi idan babu ciki. So don haka su ana fitar da shi da yawan gaske a cikin da suke da shi. So idan ana fitar da wannan hormone ɗin da yawa, mace ta dinga jin tashin zuciya, ta dinga jin gajiya, kasala, ba a iya cin abinci, duk abin da aka ci sai a amayar da shi, duk wannan yakan zo da wannan hormone ɗin. Su kuma matan da zaka ga cewa ba sa wahala sosai, to ba ana yana iya yiwuwa wannan hormone ɗin da ake fitarwa nasu ba a fitar da shi da yawa. To sai ka ga mace symptoms ɗin za su zo mata da sauƙi. Wani abu da ya kamata mu gane shine duk macen da ta ga cewa mamanta tana wahala sosai idan tana da ciki, so akwai yiwuwar ita ma ta yi wahala sosai idan tana da ciki. So idan kika ga cewa kina da tarihin wahalar ciki, sai ki sa a cikin addu'a sosai. Addu'a tana da matuƙar tasiri ga duk wani abu da ya shafi rayuwa, tun fama da shi cikin kanshi, ɗaukar shi, journey ɗin shi har zuwa haifar da shi. Addu'a tana aiki sosai saboda ni ta taimake ni sosai. So don haka idan har kina tsoron wannan, ba abin ki ta likita message me zaki ba ne me zaki. Mu kanmu likitocin akwai abubuwan da har yanzu bincike muke yi a kansu, amma abu ɗaya da na san yana aiki, addu'a. Don haka a riƙe addu'a sosai, insha Allahu ko menene zai zo da sauƙi.